Za mu tashi hadithi na 20. An ibn Mas'udin Uqbat ibn Amr al-Ansari radiyallahu anhu, an karɓo daga Ibn Mas'ud Uqba bin Amr al-Ansari al-Badri. An ce al-Ansari mutumin Madina, al-Badri mutumin da ya halarci yaƙin Badar. Wanda suka halarci yaƙin Badar suna da wata martaba ta musamman cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yadda yake kama akwai kuskure, Abu Mas'udin yake, Abu Mas'udin nan ya rubuta min Ibn Mas'udin, amma idan yake Abu Mas'udin Uqba bin Amr al-Ansari al-Badri, da aka kunya ce Abu Mas'udin, sunan shi Uqba bin Amr al-Ansari al-Badri. Wanda suka halarci yaƙin Badar su 310 wani abu ne, suna da wani mukami na musamman a cikin musulunci, suna da wani matsayi na musamman a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka fi daraja cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne al-khulafa'ul arba'a, Abubakar, Umar, Uthman, Ali radiyallahu anhum. Bancin su sai sauran baqiyatul ashara wanda annabi yawa bushara da aljanna, asharatul mubashsharuna bil janna. Da ka hada wa'annan goma, mai masu biya musu a falala su ne wa'anda suka yi yaƙin Badar. Don haka bayan asharatul mubashsharuna bil janna, Uqba bin Amr yana cikin manyan wa'anda suke da falala cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwatil ula, yana cikin abin da mutane suka riska na maganganun annabawan da suka wuce. Watan wannan maganar da Annabi zai faɗi, dukkanin annabawa ko kuma da yawa daga cikin annabawan da suka wuce sun yi wannan magana. Wannan magana ba a wannan addinin ɗaya take ba, a wannan al'ummar ɗaya take ba. Annabawa ma kafin wannan al'ummar su ma duk sun yi wannan magana. Mutane sun riske ta, wannan annabi ya faɗi haka ya wuce, wannan annabi ya faɗi. In kaga dama wannan hadisin annabawa da yawa ne duk sun faɗi haka. Me suka ce? Suka ce idza lam tastahi fasna ma shi'ta, idan baka jin kunya ka aikata duk abin da kake so. Watan wannan hadisi yana gaya mana muhimmancin kunya. Wannan kamar irin kyace ne ake kai dai, in baka jin kunya to komai ka ga dama ma ka je ka yi. I'malu ma shi'tum, kamar yadda Allah ya ce ku je ku yi duk abin da kuka ga dama. Watan kyaci ne cewa to kai yanzu baka jin kunya, to in baka jin kunya ya abin da kake so, ya abin da ka ga dama. Kaga wannan abu ne wanda ke nuna mana muhimmancin kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iske wani yana wa dan uwa ne wa'azi, yana mai nasiha game da kunya, yana ce kai ka cika kunya. Sai Annabi ya ce dahu fa innal haya'a la ya'ti illa bi khair. Annabi ya ce bashi, kunya ba ta zuwa da komai sai alkhairi. Don haka ana son mutum ya kasance mai tsananin kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin kunya, ana siffanta shi da kunya kamar budurwa lokacin da aka kawo ta gidan aurenta. Wata saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ganin ido bai iya kura ma mutum ido sai mutum ya shiga damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan soke ido ne ƙasa saboda da yake kunya, domin kunya ɗabi'a ce, kunya ɗabi'a ce ta ƙwarai. Malamai sun ce kunya ta kasu kashe biyu. Akwai kunya ta ɗabi'a, wani mutum shi haka aka halicce shi da kunya, irin wannan kunya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'ahu fa innal haya'a la ya'ti illa bi khair. Annabi ya ce a ƙyale shi, kunya ba ta zuwa da komai sai alkhairi. Wata kunya ce wanda yake shi mutum ne wanda yake jin kunya, wanda yake jin kunya, wanda ba komai yake iya faɗi ba, ba komai yake iya yi ba. Akwai kunya kala ta biyu, wadda yake kunyar da ake koyo, ita ma tana da kyawu. Malamai sun ce ya kasance karatun Qur'ani da karatun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da karatun musulunci da ƙoƙarin ɗabi'antuwa da ɗabi'a ƙwarai sai ya sa ka zan kana da kunya, kana jin kunyan mutane. Ana yin wannan kunyar kamar yadda ake tabaki, watan koda asali ba kunya kake ji ba, in kai kamar kunya kake ji yau da gobe sai ka saba. Al'ilmu bit ta'allum, koyon ilmi, ana koyon ilmi, ana koyon haƙuri, ana koyon kunya. Da koyo kake kaɗan kaɗan har ya kasance cewa kai ma ka iya, kai ma ka zama mai kunya. Kunya tana da kyawu ga kowa, kamar yadda wani yake cewa alhaya'u min kulli insanin hasan walakin minan nisa'i ahsan. Kunya, kowane ɗan adam yayi kunya abu ne wanda yake mai kyawu, amma in kunya ta kasance daga mata to ta fi kyautatuwa. Don haka mata su ya kamata ya kasance sun fi kunya. Don shi musulunci tun farko ya bi duk hanyoyin da yake ya nesanta su daga abin da ake koyon rashin kunya. Musulunci ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku zamna a gidajenku, duk da yana halatta a fita in fita ta kama ta akwai buƙata ko uzuri na fita, kamar malaman makaranta ce, kamar malaman asibiti ce, kamar wani uzuri na wanda yake ana buƙatar ta fita, amma dai asali sai musulunci ce su zamna cikin gida, domin fitowa a yi tabarruj shi yake sa kunya ta cire. Musulunci ya ɗauki wannan. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sai Annabi sallallahu ya ce maza su yi sahu gaba, mata su tsaya baya, can su tsaya nesa, su tsaya baya. Nana Aisha tana ba mu labari, hadisin Bukhari da Muslim, idan aka gama sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mata suna komawa gidajensu suna lulluɓe da tufafinsu, babu mai gane su saboda duhun dare. Da an gama sallah suke kamawa su koma su wuce saboda tsananin kunya da suke da shi. Wannan siffar ta kunya tana cikin abin da ya fara fita daga mutanenmu a wannan lokacin, musamman mata. Mace ta zo a bata stage, ta zo da ta hau stage da mayafi ta shi akan kafaɗa, tana kalakatai, ana taɓa mata, ana tafa mata. Duk wani abu daga baya ya zo. Duk wanda ke zamne musamman a arewa, musamman a gari irin Sokoto, shekaru 20 da suka wuce duk babu wannan. Amma sai a kira mace yanzu a stage, wai tana da NGO ko activist ce ko waye, ta zo tana ta kalakatai. Kuma zamanta activist bai walwale kowace matsala da akwai. Matsalar kanta ita ma a gidanta ta kasa walwalewa. In ka shiga gidanta ka aika rigingimun da akwai, Allah ɗaya san iyaka. Amma ta zo ba da gyale ta yi ba, da gyale a kai ba fa, da gyale aka faɗa, tana kalakatai, tana magana, wasu suna ta yi mata dariya, duk wasu suna ta yi mata tafi. Duk cikin su wanda kace ya aure ta ba zai aure ta ba, irin ta suke so ba. Sun fi son wadda take kamun kai. Kowane namiji zai aure mace mai kunya da kamun kai yake so. Amma in zaki zo ki rashin kunya, ki hau stage, ki ci kaza kaza, ki yi waki activist ce, za su tafa miki da gudu, za su tafa miki. Za a ce a wannan za ta yi kyawu abukiyar shan shayi, wannan za ta yi kyawu abukiyar fita fita gwagwarmaya. Amma mata aure, ni mahaukaci nake aure irin ta? Duk haka suke ta faɗi bayan ku, amma in kun ka hau stage ɗin taɓa muku suke yi. To ya akwai buƙatar ki fito ki yi magana. Me zai hana ki fito da lullubinki da kunyarki da kamun kanki, kina magana ta fi shiga cikin zukatan mutane. Amma duk da ke magana irin wannan kalakatan, ba za ki kai wasu katti da za a aza wurin maza ga kafin ki ko bayan ki, maganganun da za su yi sun fi naki basira, sun fi naki shiga rai, sun fi naki shiga zuciya, amma kuma kin yi abin da ya saba ma kunya. Cikin abin da ke saba ma kunya, irin hotuna da ake da maza da mata tsirara. Kaga mutum kafin ya auri mace ya zo ga ƙirjinta ga fili, ya zo ya aza mata hannu ko ta aza hannu ko ya rungume ta, ga wani sashin ƙirjinta ga fili. Wani lokaci suna wai pre-wedding picture, wai picture da ake kafin a yi aure. Wannan ba daidai ba ne, wannan tsabaragen rashin kunya ne. Kuma abin da zai baka mamaki, ya shiga har ga iyaye. Iyaye ma sun yadda, saboda mai an yi da ɗiyarka ka yadda kawai, an yi da ƴar uwarka ka yadda. Akwai auraraki da yawa da suka lalace bayan an yi wannan pre-wedding pictures ɗin. Sai kasance damuwarta yanzu shine ta fidda tsiraicin ta da wane, ta yi hoto da shi, ta yi kaza, ta yi kaza, kuma abu ya zo bai yiwu ba. Don haka jama'a suna kowa na mata dariya. Don haka wannan pre-wedding picture da ake yana cikin abin da ke nuna babu kunya. Duk wadda ta yarda ta zo da mutsanta waje, sashin jikinta waje, a kila ma kirjinta waje, kafin a ɗaura aure su zo a zamna da ita da namiji ya rungume ta rungume shi, to ya nuna akwai rashin kunya, akwai ƙarancin kunya ga irin waɗannan abubuwan. Akwai su da yawa. Don haka yadda maza ke cakuɗuwa da mata ba daidai ba ne. Maza su cakuɗu da mata sai in akwai uzuri da lalura da ke wajabta haka, sannan a tafi zuwa gare shi. Amma babu komai da wasu NGOs su ma su ji tsoron Allah, da sunan meeting NGOs maza da mata a haɗu, wannan ta sha turare, wannan ta ci kwalliya, wannan da gyale tana buga shi a kafaɗa yana saukowa, duk wai da sunan NGOs. Kuma komai ba a tsinanawa, komai. Ko da ke ko ba da ke ba, wannan NGO zai ci gaba. Ko da ita su san su kawai suna jawo su ne, dama ana jawo mata ne asali domin su rage ma maza kewa. Don shi ko a Turai ko wanda suka yi aka za ta talla makilin, ta buɗe haƙura, ye ta yi kyau, ana tallan makilin da ita, ko a sa ta talla atamfa, ko a sa ta tallan wani abu kawai. Kamfanin na namiji ne, shi zai samu kuɗi, amma ita za a amfani da ita a billboard, sai kowa ya saye, sai shi kuma ya je ya sa kuɗi a ne. Ba kamfanin mace ba ne. Don haka ba 'yancin mace ba ne, 'yancin namiji ne, 'yancin mai kuɗi ne. Don haka don Allah mu yi kunya, mu koya ma 'ya'yanmu kunya. Cikin abin da makarantu na ƙanana tun inda aka taso ana iya rabewa tsakanin maza da mata a yi. Haɗin maza da mata cakuɗe yana cikin abin da ke kawo rashin kunya. Ko da yarinya ka tasowa ta riga ta saba da ƙatti wanda ke babu kyawu, abin da ya fi ga mace maza su ganta kar ta gansu, shi ya fi in za a iya. In kuma ba iya, gwargwadon abin da ake iyawa a yi. Amma muna kira da iyaye, wannan lalacewa da ta zo ta 'yan mata su fito, kuma muna kira ga su 'yan matan da dariya ake muku bayan kun wuce, dariya ake muku ana firar ku, ku hau stage kuna ta kalakatai, wasu waɗanda ba su san inda aka fito suna ta taɓa muku, ba daidai ba ne. Don shi wata na samu burgewa daga wani ya burge ni, wani bawa Allah na ce mai BH Al-Mustafa, Muka je wajen wani taro, ana ta magana women participation in kaza in kaza. Bayan duk mutane sun gama, ya tashi yake cewa kada mu manta da waƙarna fi buyutikunna. Duk sai kuka ji kamar lokaci aka saukar da ayat. Saboda me? Saboda abu ne wanda mutane suna buƙata a tuna musu. Amma kawai kowa ya sake baki, kowa ko ce in mai ta aure ce mijinta ya sake ta da niyyar cewa ya yarda da ita je cikin maza tana wa'annan abubuwan, babu kyawu. Don haka kunya abin ƙwarai ce ga kowa, amma ga mace ta fi zama abin ƙwarai. Kuma Annabi ya ce innal haya la ya'ti illa bi khair. Kunya ba ta zuwa da komai sai da alkhairi. Don haka mu koyi kunya. Kamar yadda gaya muku, malamai sun ce kunya ta kasu kashe biyu: akwai wanda ake halittar mutum da ita, akwai wanda yake koyo. Don haka mu yi ta koyo in ba a halicce mu da ita ba mana, sai mu samu alkhairin duniya, sai mu samu alkhairin lahira. Amma kada kunya ta hana maka neman karatun addini. Idan kina da tambaya ga wani malami, idan kina tambaya ga wata malama, idan kina tambaya wani abu na addinin ki, kada ki ji kunya ɓoye wani abu, domin za shi mai baki fatawa ko ita mai baki fatawa za ta baki fatawa ne daidai da abin da kika tambayta. Don haka in wani abu ya kaza kaza, kwata kwata ake fitowa a faɗi. Nana Aisha ta ce Allah ya yi ma matan Madina rahama, kunya bata hana su neman ilimin addinin su ba. Don haka suna zuwa su faɗi cewa haila ne yi kwana kaza kai kaza, wannan baya cikin rashin kunya, wannan tambaya ce ta addini. A saduwa muka yi da mijina bayan kaza aka yi kaza, baya cikin rashin kunya, yana cikin tambaya ta addini, yana halatta a yi. Wannan hadisin wayar ruwaito shi? Malam ya ce muna rawahu Muslim, ko Muslim ya ruwaito, rawahul Bukhari, Bukhari ya ruwaito wannan hadisin.